A yau ranar 19 ga watan 7 shekarar 2022, kotu ta sallame ni, ta bani takarda na wanke ni daga wannan tuhuma da aka yi mini tsawon watanni 5 da suka wuce. Sunana Honorable Shehu Abdu Daura, wanda ya ci zaɓen primary election a zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi da suka gabata a ƙaramar hukumar Daura, wanda bayan samun nasarar nan tawa da Allah ya bani, bayan kamar kwana 5 abokan hamayyata wanda na samu nasara a kansu suka shirya dalilin da ya sanya aka zo aka kama ni aka tafi da ni akan ana tuhumata da wasu laifuffuka wanda ni ban san su ba, wanda an tsare ni na yi tsawon kwana 38 a gidan yari na Katsina, wanda lauyoyina suka je suka shigar da ƙara a High Court, kuma High Court ta duba dalilan da suka sa aka kawo ni aka tsare ni ake caji na da cognizance case, wato case ɗin da kai tsaye ba za a iya ba da ka beli ba sai ka kwashe wasu watanni a tsare. To lauyoyina da suka shigar da ƙara suka ƙalubalanci tuhumar da ake min a matsayin haɗin baki da musgunawa da kuma domin neman biyan wata buƙata. To cikin iko na Allah, High Court ta saurari duka ɓangarori da lauyoyinsu da nawa. Lauyoyina suka gamsar da kotu akan hujjojin da ake zargina ba gaskiya ba ne, ƙage ne, wani abu ne aka shirya domin a biya wata buƙata. Ta ce ta ba da ni beli. A yau ranar 19 ga watan 7 shekarar 2022, kotu ta sallame ni, ta bani takarda na wanke ni daga wannan tuhuma da aka yi mini tsawon watanni 5 da suka wuce. Saboda haka ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin na san wannan hikima ce tasa da kuma ƙaddara ta rayuwa tawa aka ƙaddare ni da samun kaina a wannan hali na samu kaina a ciki. Amma daga ƙarshe gashi ya wanke ni daga cikin wannan zargi da aka mini, har gashi kotu yau ta bani takarda na cewa ta sallame ni daga wannan tuhuma da ake mini.
Yaya batun matsayin zamanka a cikin jam'iyyar APC?
To, jam'iyyar APC ina nan a cikin ta daram, kamar yadda aka sanni tsawon shekaru kusan 19 kenan muke ciki muke gwagwarmaya, babu abin da ya canza insha Allah. Kuma muna kira ga magoya bayanmu su ci gaba da zama a cikin jam'iyyar APC, su ba da cikakken goyon baya da haɗin kai akan wannan zaɓuɓɓuka da za mu tunkara na shekara ta 2023.
Batun abokan hamayya kada wanda suka kai ka wannan gidan yari ko wannan shari'a wadda yau aka wanke ka, wani irin sako za ka tura gare su?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, abu ne da dama na siyasa, kuma siyasa ta gaji haka. Wani yakan rungumi ƙaddara idan bai samu abin da ya nema ba, wani kuma yakan kasa haƙuri, wanda rashin haƙurin ne ya sanya su ga ɗaukar irin wannan mataki a kaina. Amma ni komai ya riga ya wuce a wurina, ba wani wanda na riƙe a raina. Eh, ba wanda na riƙe a raina. Wannan abu ya riga ya wuce, na amshe shi a matsayin kaddara, kuma ina nan cikin jam'iyyar APC 100%. Duk gudunmawa da aka san ina badawa, ina nan akan ta, sai ma abin da ya gaba insha Allah.
Ana ganin kamar abokin siyasa ka ko jagoran ku wanda yake yanzu shine dan majalisar tarayya mai wakiltar Daura Sandamu Mai'adua, ana ganin bai samu primary election ba, kamar zai canza jam'iyya ko zuwa wata jam'iyya ko makamancin wannan, rashin ganin abin da aka yi. Shin kana nan matsayinka idan ya tafi kana nan ko kana nan cikin jam'iyyar APC ɗinka?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, su da wayannan maganganu ne dole mutum mai mahimmanci kamar Honorable Fatuhu Muhammad, kotu jam'iyya za ta rinka sha'awar dama a ce a cikin ta yake, domin ta san gudunmuwar da yake badawa, musamman ba shine dan majalisa na farko a wannan mazaɓa mu ba.
Amma idan ka haɗa ayyukan da ya na shekara 3, sauran 'yan majalisu da suka yi, in ka haɗa, ba su yi aikin da ya a shekara 3 ba. Kuma ina mai tabbatar maka cewa kawo yanzu Honorable Fatuhu Muhammad bai yanke hukuncin cewa ya tafi wata jam'iyya ba, kuma ba na tsammanin ma zai tafi wata jam'iyya. Kawai dai wannan ana ta kiraye-kirayen shi ne, ba ma jam'iyyar PDP kaɗai ba, akwai jam'iyyu da yawa, su mai kayan marmari ɗinnan, irin su PRP da sauransu, suna ta kawo mai tai. Amma har yanzu babu jam'iyyar da ya amsa cewa gashi zai fita daga APC ya koma cikin wata jam'iyya. Saboda haka ina mai tabbatar maka muna nan da gani hashi a cikin jam'iyyar APC, babu inda za mu je.